13 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 9 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. A wannan makaranta mai albarka, kuma saboda shaida wannan taro mai albarka, saboda alaƙar shi da al'amari babba mai albarka a gurin dukkanin wani musulmi. Zan fara da yi ma wa 'yan uwana mata wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu arzikin wannan babban ni'ima ta haddace kalmomi ko kiyaye kalmomi na Alƙur'ani mai girma. Haƙiƙa wannan babban ni'ima ce, babban falala ce da Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba waɗanda ya zaɓa a cikin bayinsa. Ba kowa ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sauƙaƙe mishi ya samu wannan babban rabo ba. To amma Allah cikin ni'imarsa ya ba ku, ya zaɓe ku, ya sharrafa ku, ya karrama ku da haddace wannan littafi nasa mai tsarki. Da Allah duk wanda ya sa recording, shi sa tun kan in fara ne magana, saboda ana samun yawanci irin haka, kana cikin magana ka ji ringington ɗin kiɗa ya fara, ba daɗi. Littafi wanda yake shakundum a gurin dukkanin wani musulmi, haske, shiriya, waraka, jagora na rayuwar dukkanin wani mumini. Littafin da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hanya ɗoɗar da idan ka bi shi ka dace, in ko ka kauce mishi ka kauce. Littafin da ba wani kundi da musulmi yake da shi a rayuwarsa da zai ɗora gwadabar rayuwarsa a kai ya haifar mishi da ɗa mai ido bayan shi. Dukkanin abin da mutum zai riƙa a rayuwarsa a bayan Alƙur'ani mai girma yake. Da haka duk wanda Allah ya sa yake da rabo a cikin Alƙur'ani, to haƙiƙa ya sani cewa Allah ya ba shi babban rabo, kuma ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan rabo da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi. Kun ɗauki lokaci mai tsayi, yanzu da anan za mu ba da spika mu ce wata ta yi mana jawabin irin ƙalubalen da ta fuskanta kafin ta kawo wannan matsayi yanzu, to da za mu sha mamaki. An sha rana, an sha inuwa, an sha ruwa, an bar al'amuran gida, an ji damuwa, wata ran ma a ji kamar a haƙura, duk irin waɗannan ƙalubalen. Amma an Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an tsallake, an kai ga abin da ake so a kai. To ki sani kin samu abu mai tsada. Nasiha ta farko da zan fara miki shine ki yi ƙoƙari ki alkinta wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki. Alƙur'ani baya son mantawa da shi. Malamai suna cewa Alƙur'ani yana da kishi, in kika haɗa shi da wani abu kika ba wancan abun muhimmanci akan shi, to shi ma sai ya ƙyale ki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana wasici da a yawaita bibiyar Alƙur'ani din in an haddace shi. Sannan kuma ki yi ƙoƙari ki sauke zakka ta ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Da haka ki yi ƙoƙari abin da Allah ya sanar da ke ki isar da shi ga wasunki, domin wannan yana daga cikin zakka ta ilimi. Ki yawaita karanta Alƙur'anin a karan kansa, kuma ki yawaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da ya miki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala in shakartum la azidannakum. Da haka kar ki ɗauka in kin yi hadda shi kenan fam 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 ke kin gama. Akwai taskoki da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a cikin littafinsa da yake azurta bayinsa da ya ga dama ko ya zaɓa da su. Da haka ki roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara miki fatahi a cikin Alƙur'ani, sannan ki yawaita godiya a gare sa akan wannan ni'ima. Ki nisanci jiji da kai da fankama da jin cewa ke kin samu wani rabo na daban da 'yan uwanki saura ba su samu ba. Wannan yana daga cikin abin da akan jarrabi ko in ce ma'abota Alƙur'ani waɗanda Allah bai sa Alƙur'anin ya zamanto musu shiriya tsantsa ba sukan faɗa ciki. Mutum ya riƙa ganin shi ya haddace, shi ya iya, shi gwani, shi gangaren, shi kaza, sai ya shiga yanayi na girman kai da jin ƙafafa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan Alƙur'ani ya zama hujja a kan shi ba a gare shi ba. Abu na ƙarshe shine ki zamanto mai riƙe alƙawari tsakaninki da malamanki da suka yi miki wannan hidima. Lallai Malamai suna cewa wai man allamaka harfan allamaka kanza, duk wanda ya koya maka harafi guda ɗaya to ya koya maka wata taska ne da yake da hakki da kai mishi biyayya, ka mutunta shi, ka darajta shi, ya zama yana da wata alfarma ta musamman a gurinka sabida wannan abin da ya koya maka. To ina ga wanda ya koyar da kai Alƙur'ani? Da haka malaman ku suna da hakki na ku mutunta su, ku ga girman su, ku darajta su, sannan kuma ku yi musu addu'a bisa wannan aiki da suka yi a kanku da kuɗi ba zai iya biya ba, sai dai addu'a da fatan alkhairi shine abin da za ku iya sakanta musu da shi. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo da ya sanya albarka a wannan hadda da kuka yi, ya yi muku muwafaƙa, ya sa Alƙur'ani ya zamanto mai ceto ne a gare mu baki ɗaya. Taken zaman da nake so yau mu tattauna a kan shi ko mu yi magana a kan shi shine ki kula karki yi bakarariyar hadda. Ki kula karki yi bakarariyar hadda. Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da Alƙur'aninsa ga manzonsa ya ba da wasu yanayi da yake so Alƙur'ani ko ma'abota Alƙur'ani su siffanta da wannan yanayi. Kuma duk mai bibiyar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ma magabatan wannan al'umma na ƙwarai zai gane cewa lallai bayan Allah nan ba wai sun yi hadda Alƙur'ani ba ne ba hadda kaɗai ta haruffa ko ayoyi. A'a, sun yi hadda ne da suka ba Alƙur'ani hakkinsa ta kowane ɓangare. Hakki na haddacewa, hakki na tuntuntuni a cikin ma'anoninsa da fahimtarsa, sannan hakki na aiki da abin da suka karanta da umarnin da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani. Da wannan ne sai suka zamanto al'umma wadda take mai ƙunshe da alkhairi, domin sun yadda da cewa Alƙur'anin nan kundi ne jagora da idan suka karanta shi ba kawai ayoyin ake buƙata su haddace ba, so ake su sanya shi a cikin rayuwarsu. Shi sa sai mu ji sahabban manzon Allah suna ba da labarin cewa sun yi lokaci tsawo kaza sannan suka haddace sura kaza, sun ɗau adadin shekaru kaza sannan suka haddace kaza, kamar yadda yake daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa idan suka haddace aya guda 10 ba sa tsallakawa su tafi wasu ayoyin da suke gaba sai sun ji me yake cikin wannan ayoyin na umarni da hani, sun kuma yi aiki da shi, sannan su tsallaka su tafi wasu ayoyin a gaba. Akwai sabon da aka rawaito sun yi shekara 7 suna haddace Suratul Baqara. Ni da ke mun sani ba wai dan daƙile wa kwakwalwarsu ba ne ba su haddace ba. Domin Larabawa al'umma ce mai fasaha, zance ma na zube haddace shi suke yi, ballantana wanda Allah Alƙur'ani ya sanya sauƙi da rabo a cikinsa, wato Alƙur'ani. Sai a gani Balarabe ya haddace waƙa mai baiti 1000, mai baiti ɗaruruwa, kuma zai kawo ta da ka, ba zancen Allah ba zancen manzansa ba. To ina ga wannan zance da yake kunshe da albarka da yassarewa ta Ubangiji. Kai daga jin an ɗan wannan shekarun ka san ba wai haruffan ake ta dandakawa sun gagara zama ba. Wani aiki ne gagarumi ake yi na ƙoƙarin haɗa Alƙur'anin da sanin me ya ƙunsa da kuma aiki da abin da saƙon ya zo da shi. Saɓanin kuma yadda yanzu muka tsinci galibi rayuwarmu a yanzu, akan fi mai da hankali akan haddace tsuran Alƙur'anin ba tare da ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a cikin rayuwa ba. A nan ba ina nufin cewa wanda ya haddace Alƙur'ani bai yi daidai ba, ba ina nufin ba yi da rabo ba, ba ina nufin bai samu wani abu da ya kamata a yi mishi murna a kai ba, ba ina nufin bai yi aikin da ba za a yaba mishi a kai ba. Sai dai ina nufin in jawo hankalinmu baki ɗaya mu zo mu tattara mu gane menene manufar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani saboda ita a karo na farko. Menene abin da yake wajibi a gare ni, a gare ki, yayin da Allah ya mana arziki da haddace wani rabo ko wani kaso na cikin Alƙur'ani mai girma? ‘Yar uwata mahaddaciya, na tabbata kin haddace ayar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da manzansa ya saukan mishi da wannan littafi ne Kai ka ce mai tambaya ya ce saboda me aka saukar da littafin, sai ce liyadabbaru ayati, saboda su yi tuntuntuni a cikin ayoyin da suke a cikin Alƙur'ani. Su kalli me Allah ya faɗa, su zurfafa tunani wurin fashin baƙin wannan abun a cikin ƙwaƙwalensu da zuciyoyinsu domin ya aika musu da saƙon da ya kamata a ce ya isa. Sannan ya zamanto abu ne da zai ya zamanto hanzari ga masu hankali, masu imani na gaskiya a cikinsu, ta yadda za su gyara rayuwarsu, ya shiga cikin al'amuransu na yau da kullum. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a cikin wannan aya mai girma. Hakanan ya kuma tuhuma ko ya faɗi lafazi da yake nuna tuhuma ga waɗanda ba sa tadabburi a cikin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin ba za su yi tuntuntuni a cikin Alƙur'ani ba? Su kalli ayoyin Alƙur'ani su gane menene Alƙur'anin nan ya ƙunsa. ‘Yar uwata mahaddaciya, na tabbata kin haddace ayoyin nan da suke a ƙarshen Suratu Ali Imran, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna fi ikhtilafil layli wan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wa qina adhaban nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka saukan mishi da waɗannan ayoyi sai ya ce wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Narkon azaba ya tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai yi tuntuntuni a cikinsu ba. Wanda Allah ya sanar da shi wannan ayoyi kuma ya bashi hanyar da zai san ma'anarsu, amma ya yi biris da su, bai tsaya ya kalli halittar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tuntuntuni a cikinta ba. Da waɗannan dalilai kaɗai guda uku sai mu gane ashe kenan Alƙur'ani idan Allah ya bani shi, to ba wai ana so kawai in haddace ayoyin ne kaɗai in riƙa nanatawa kaɗai ina samun ladan karantawar kaɗai ba. Ana buƙatar in yi wani abu wanda yake ya fi haka zurfi. Lura da ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki a ban ƙasa na halittunsa da ƙoƙarin sanin menene yake cikin Alƙur'ani na asraru, menene abin da yake cikin halittun Allah na asrar, da yanda za su yi tasiri a cikin rayuwa. Da haka da ni da ke mu auna wannan a cikin rayuwar mu ta yau da gobe, mu ga yaya zurfin isar saƙon Alƙur'ani yake a cikin zuciyarmu. Mu ga yaya zurfin Alƙur'ani yake a cikin rayuwarmu, yaya ne saƙon da Allah yake so ya isar mana ya isa a gare mu. Sannan kuma yaya za mu shigar da wannan ya zamanto ya zamo wani abu ne wanda ya gauraya da rayuwarmu ta yau da gobe. Ba mu ɗauka Alƙur'ani daban, abin da yake cikinsa na saƙo kawai mu karanta shi a gurin mu rufe ba ne ba. To me ake nufi da tadabburi na Alƙur'ani? Idan malamai suka ce tadabburi na Alƙur'ani, to ana nufin abu na farko shine fahimtar lafuzzan da Alƙur'anin ya zo da su, sannan da manufofi ko saƙonni da suke a cikin ayoyin, sannan da zurfafa tunani a gurin ganin me ayoyin nan suke nufi, da Allah ya ce kaza to menene kaza ɗin, ƙoƙarin sanin menene maƙasudin da yake cikin ayoyin. Idan mutum ya san maƙasudi, to sai ya wa'azanta, zuciyarsa ta raurawa, ya samu shiriya, ya bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki sau da ƙafa, ƙirjinsa ya samu haske wanda wannan sai ya ingiza shi ya aikata aiki na alkhairi a cikin rayuwa. Wannan shine abin da ake nufi da tadabburi na Alƙur'ani mai girma. To a matsayina na wadda take karanta Alƙur'ani yau da gobe, ya za a yi in gane cewa ina karanta Alƙur'anin nan kuma ina tadabburinsa? Ya za a yi in gane abin da nake karantawa na Alƙur'ani saƙon yana isa a cikin zuciyata? To wannan ma'aunin yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Mu duba ayoyin nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna irin yadda Alƙur'ani yake tasiri a zukatan bayi waɗanda suke muminai da kuma waɗanda suke akasin su, yadda Alƙur'anin baya huda zuciyarsu ballantana ya jiƙa ta.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Sannan ya kuma faɗi innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sannan ya kuma cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sannan ya kuma cewa walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. Ya kuma cewa Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. A ƙarƙashin waɗannan ayoyin za mu fahimci cewa alamomi da mutum zai gane Alƙur'ani yana tasiri a zuciyarsa, tadabburi da yake yi a cikin Alƙur'ani da tuntuntuni a cikin ma'anonin da yanda Alƙur'anin yake ratsa zuciyarsa su ne kamar haka. Na farko, zubar da hawaye saboda tasiri na kalmomin Alƙur'anin da ake karantawa da yanda ɗanɗanon Alƙur'anin yake ratsa jikin ɗan adam. Ana samun haka ko ba a samu? Mutum shi shi kaɗai a ɗaki idan yana karatun Alƙur'ani, wallahi wani lokaci wani ko bai san haƙiƙanin ma'anar da ayoyin take ƙunshe da shi 100% ba, zai tsinci Alƙur'anin yana nutso a cikin zuciyarsa, ko in ce zuciyarsa tana nutso a cikin Alƙur'ani. Sai ya ji zuciyarsa ta raurawa saboda me? Saboda halarto girman Allah Maɗaukakin sarki da kuma albarka da Allah ya sanya a cikin waɗannan kalmomi da ake karantawa. Da haka in kika ga wannan alama, to ki yi wa kanki barka barka, ki roki Allah ya tabbatar miki, domin Alƙur'ani yana ratsa zuciyarki. Alama ta biyu shine tsoron Allah da ƙara ganin girmansa a cikin zuciya. Ki karanta ayoyin Allah da yanda Allah ya yi halittunsa a cikin Alƙur'ani, da yanda yake faɗan faɗin halittarsa ta sammai, faɗin halittarsa ta ƙasai, abin da zai faru ranar gobe kiyama, me zai faru a ranar hisabi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ki ƙara yadda da cewa lallai Allah Allah ne, sai wannan ya ƙara miki tsoro da ganin girman Allah a cikin zuciyarki. Idan kika ji wannan, to alama ce ta cewa zuciyarki tana karɓan saƙo na Alƙur'ani. Waɗannan alamomi guda biyu in suka samu, to sai su haifar miki da wata alama ta uku, shine ƙarin imaninki da Allah Maɗaukakin sarki a zahirinki da kuma batininki. A zahiri ta hanyar kyawawan ayyuka da zaki zo ki shagaltar da rayuwarki da shi, domin kin yadda cewa akwai rayuwa, akwai mutuwa. Kin yadda cewa Allah da ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa zai tashi bayi, zai tashe su. Kin yadda cewa da ya ce zai yi hisabi, zai yi hisabi. Kin yadda cewa akwai wuta, akwai aljanna, kuma ɗayan biyu ne. Kin sa wa zuciyarki wannan, kin halarto mashhad, ma'ana wani ƙaramin hoto da zai ba da saƙon yadda Allah ya wasafta abin da zai faru a ranar gobe kiyama a cikin zuciyarki, saboda kin karanta Alƙur'ani kuma ya miki tasiri a zuciyarki. To wannan sai ya ja hannunki tiryan tiryan ya kai ki zuwa ga me? Aikata ayyuka na alkhairi, domin kina so ki samu rabauta da tsira. Alama ta gaba da malamai suke cewa, kamar yadda yake a cikin waɗannan ayoyi ɗin, shine mutum idan ya karanta Alƙur'ani ya ji wani abu wanda yake ya shiga ya taɓa zuciyarsa na ganin girman Allah Maɗaukakin sarki, ko karanta ayoyi waɗanda suke Allah ya yi umarni da a yi sujjada a cikinsu, to sai ya yi wannan sujjada ɗin saboda bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai alama ta gaba, haɗuwar ita karan kanta zuciya ɗin da tunani lokacin da ake tilawar Alƙur'anin ko kike sauraron wani yana karantawa. Ba irin karatun nan kike yi da zuciyarki tana wani wuri, karatun kawai yana kan harshenki ba. In kika ji kina yawaita karatun Ƙur'ani a irin wannan yanayin, to da sake. Dole ki dawo ki ji cewa kina karatun Alƙur'ani ne da zuciyarki da harshenki a tare. Ko in kika zauna kina kallon ko kina sauraron Alƙur'ani, to da zuciyarki zaki saurare shi, ba wai da kunnenki kaɗai ba. Wannan alama ce ta cewa lallai kina tadabburi na Alƙur'ani.
Alama ta gaba, akwai mutum ya ji tsigar jikinsa tana tashi sa'ilin da ake magana ko ake karanto ayoyi na Alƙur'ani da la'alla suke magana akan azabar Allah na wuta ko wani abu makamancin wannan. Akwai irin yanayin da idan kina sauraro, musamman kina gane me kike karantawa ɗin da kyau, ko kuma ana tafsirin Alƙur'ani kina saurara kina ji, to wallahi sai ki ji tsigar jikinki tana tashi saboda wani abu da ake faɗa akan zatin Allah Maɗaukakin Sarki ko wani abu wanda yake makamancin wannan. Da haka wannan tsigar jikin naki ta dinga tashi alama ce ta cewa lallai kina ganin girman Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan akan wannan, duka waɗannan alamu in suka haɗu sai su gadar miki da fatan rahamar Allah Maɗaukakin Sarki da samun yalwar rabo a gurinsa tun a rayuwar duniya da ya tanada mawa bayinsa waɗanda suke ma'abuta Alƙur'ani, sannan kuma ya gadar miki da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna da rabo. Ma'abota tadabburi da tintintini a cikin ayoyin Alƙur'ani, to suna da wani samara da za su samu, ma'ana wani abin yabo da za su samu, wata fa'ida da za su tsinta sakamakon wannan tuntuntuni da suke yi a cikin Alƙur'ani. Lallai ya ishi mutum wanda yake bibiyar Alƙur'ani da girmama kalmomin Allah Maɗaukakin Sarki, to ya ishe shi falala cewa yana da alaƙa da maganar Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai. Wannan kaɗai ya isa ya sa mutum cewa ya yi ƙoƙari ya ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin shi da Alƙur'ani da kuma yin tadabburi a cikin Alƙur'ani. Daga cikin samarat da malamai suke faɗa, ma'ana fa'ida da mutum ma'abocin tadabburin Alƙur'ani zai samu, abu na farko akwai rasukhul yaqin fil qalb. Imani da yaƙininsa da Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara kaka gida da samun wuri a cikin zuciyarsa. Domin kullum cikin ganin dalilai yake da suke ƙara tabbatar mishi da Allah Allah ne. Kullum cikin ƙara lura yake da dalilai da suke nuna mishi cewa babu mai yi sai Allah. Kullum cikin ganin dalilai yake da suke ƙara tabbatar mishi da cewa babu wanda ya cancanta a bauta mishi sai Allah. Kullum cikin ganin dalilai yake yi da suke ƙara nuna mishi cewa duk wanda ya kauce wa hanyar Allah to yana daidai da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mishi da azabarsa. Da haka wannan sai ya ƙara mishi yaƙininsa da imaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Hadha basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun. Yaƙini ya ƙara samun guri ya shimfiɗa a cikin zuciyarsa saboda yadda yake ganin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki yake tuntuntuni a ciki suke ƙara zama a cikin zuciyarsa. Abu na biyu na fa'ida da mutum zai samu, akwai ƙarin imani a cikin zuciya, kamar yadda ɗazu muka faɗa muka ce yana cikin alamu na tadabburi ɗin. To da haka kai idan ka samu wannan alamar, ai fa'ida ce a gare ka, imaninka ya hauhawa, ya ƙaru, kamar yadda yake aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa gwargwadon yadda alaƙar mutum take da Allah Maɗaukakin Sarki, gwargwadon yadda mutum yake riko da sabubban da suke ƙara imani ɗin a cikin zuciya. Daga cikin wannan sabubba shine tintintini akan ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa a cikin waccan ayar: wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Muminai na ƙwarai, in Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyinsa, to ƙarin imani da yaƙini suke samu da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna yi wa junansu bishara da alkhairi da yake tunkaro su na abin da Allah ya alƙawaranta wa bayinsa nagartattu. Abu na gaba shine a cikin tadabburi akwai bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Ke fa'ida ce, riba ce a gare ki a ce Allah ya yi umarni da a yi aiki, kin yi wannan aikin. Wannan kaɗai ya ishe ki riba a cikin tadabburi. Allah ne ya ce a yi tadabburin Alƙur'aninsa. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tunda ya ce a yi tadabburin, ke kuma kin yi, to wannan kaɗai ya ishe ki samarar da zaki samu a cikin tadabburi, ma'ana kin bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin tadabburi, ma'abociyar tadabburi za ta samu fa'ida ta samun sanyin zuciya da yalwata. Zuciyarki za ta zamanto wasai. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
A cikin karanta Alƙur'ani da tintintini a ma'anoninsa akwai waraka, akwai shiriya, akwai rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Zuciyarki za ta kasance cikin taushi, kullum a jike take da ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, sai ki samu nutsuwa a cikin rayuwarki. Ko da kina cikin wani yanayi na damuwa, na kunci na rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya yalwar ƙirji a cikin zuciyarki, sai ki kasance ga ki ana ganin ki cikin yanayin da wataƙila idan watanki ce kullum cikin tashin hankali da waiwai da rama da hali na matsatsi, da an ganta an ga firgitacciya, amma saboda ke Alƙur'ani ya ratsa zuciyarki, sai ki samu wannan fa'ida mai girman gaske ta samun nutsuwa. A cikin tadabburi Alƙur'ani hanya ce ɗoɗar wadda za ta saman miki da ilimi wanda yake ingantacce kuma mai albarka. Domin Alƙur'ani buɗe basira yake yi, kaifafa hazaƙar ma'abocinsa yake yi, kai shi ne ma ilimin kai tsaye, domin duk wani ilimi da zaki samu yana biyo bayan ilimin Alƙur'ani. To kin shagalta da shi, kullum kina cikin ƙoƙarin sanin menene yake a cikin Alƙur'ani, mai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada na ilimi da taskokinsa da suke cikin Alƙur'ani, to sai ki samu nagartaccen ilimi ingantacce wanda yake zai zamanto ya haska rayuwarki, ya haifar miki da samun gwaggwaɓar rabo ranar gobe kiyama. A cikin tadabburi za ki samu fa'ida ta gujewa duniya. In an ce gujewa duniya, ba wai ana nufin karki ji daɗin duniya ba, sai dai mai karki shagala akan jin daɗin duniya ɗin ya zamanto shine damuwarki. Domin kin karanta cewa akwai mutuwa, akwai rayuwa, akwai kuma hisabi, kuma waccan rayuwa ita ce abadiya sarmadiya tabbatacciya wadda babu yankewa a cikinta. To in kika gane haka, sai ki gane cewa ɗin nan da Allah ya ce duniya ba komai bace ba illa la'ibun wa lahwun, sai ki ɗauke ta a matsayin haka, domin kin gane zurfin ma'anar da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi. Sannan kuma wannan sanin sai ya ƙara miki wata fa'ida ta ƙoƙarin kullum ki kasance kina ƙara ƙaimi akan ayyukanki na alkhairi, kuma kina ƙara yin nisa akan ayyuka waɗanda suke munana, wanda ba za su gadar miki da komai ba sai nadama a ranar gobe kiyama. To mun ji kaɗan daga cikin irin fa'idoji da ma'abota tadabburi a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar za su samu. To ya za a yi in samu rabona a tadabburi? Wace hanya zan bi in samu tuntuntuni a cikin Alƙur'ani mai girma? Wace hanya zan bi wannan haddacewar da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe ni da zan yi ta kar ta zamanto bakarariya? Ma'ana bata haifan min da ɗa mai ido a cikin rayuwata yanda ake buƙata ya kasance ta haifar ba. Abu na farko cikin sabubban da zaki riko da shi shine al-ikhlas. Ikhlasi ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsantsanta niyyarki ga Allah Maɗaukakin Sarki gurin neman tadabburin shi karan kansa. Kar ki kasance kina da wata manufa ta daban ta barin yi tintintini a cikin ayoyin Alƙur'ani in gano abu kaza, in yi bayani, in ce ni ce na fara gano Allah da ya ce kaza ga abin da yake a cikin wannan gurin, shikenan ribar? A'a, ya zamanto ki yi saboda Allah Maɗaukakin Sarki, saboda neman yardarsa, saboda ya zamanto kin samu wani fatahi a cikin ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taskance a cikin Alƙur'ani kuma ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya azurta su da shi. Kar ki kasance cikin masu yin wannan saboda neman shuhura ko samun suna ko wani abu. Wannan zai gadan miki da mummunan sakamako ranar gobe kiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin ingantaccen hadisi cewa akwai mutanen da za a zo da su ranar gobe kiyama, masu ilimi ne, sun sani sun sanar, sai a ce musu saboda me kuka samu kuka nemi wannan ilimin? Su ce ya Allah, mun nema ne saboda kai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musanta musu, domin wannan ba shine manufarsu ba lokacin da suka yi. Sai Allah ya ce kun nemi wannan ilimi ne saboda me? Ku yi ƙafafa da shi, ku nuna cewa ku masu ilimi ne, ku musu da masu ilimi, ku wofintar da ƙwaƙwalen jahilai, kuma an muku wannan tun a duniya, don haka ba ku da ladan komai. To kar ki kasance. Abu na biyu shine ki ji cewa sanda kike karanta Alƙur'anin nan, to da ke Allah Maɗaukakin Sarki yake magana, ba da wani ba. Duk abin da zaki karanta ki ɗauka saƙo ne naki kai tsaye, Allah Maɗaukakin Sarki ke yake yi wa magana. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma yake faɗa, Muhammad ibn Ka'ab, yake cewa duk wanda saƙon Allah Maɗaukakin Sarki na Alƙur'ani ya iso mishi, to ya ji cewa kamar Allah yana mai magana ne kai tsaye.
To in kika ji wannan, ai dole ki nutsu ki tattara hankalinki da cewa magana ce Allah yake miki, me Allah yake so, me Allah yake nufi a nan gurin. Abu na gaba shine ki yi ƙoƙarin kina samun abin da yake na umarni ko na hani, to ki aikata shi a cikin rayuwarki. Ma'ana alƙur'anin ya zamanto tafe yake kafaɗa kafaɗa da aikinki. Yatlunahu haqqa tilawatihi, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Haqqa tilawatihi ɗin nan ba wai fa kawai ana magana ne akan tilawa kadai ba, wanda yake halalta abin da alƙur'anin ya halatta, yake haramta abin da alƙur'anin ya haramta, kuma yake karanta shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar. Ku duba ku ga yadda sai da ya jero abubuwa biyu sannan ya zo maganar karatu. Aikatuwa da aiki da aka yi miki umarni da shi a cikin Alƙur'ani shine abu na farko, hannuwa daga abin da aka hane ki da shi abu na biyu, sannan magana ma akan tilawar ko karantawa. Da haka mu gane cewa ƙoƙarin aikata Alƙur'anin yana daga cikin ayyuka da ko dalilai da za su kai ki zuwa ga tadabburi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan duk sanda zaki karatun Alƙur'anin, to ki shirya ma karatun, domin zaki yi magana ne mai girma. Ya kasance kin samu nutsuwa da lokaci waɗanda suke sun kamata, sun dace da karatun Alƙur'anin. Ba kina cikin hidima ko kina wasu ayyukan sannan kina yi kina ɗan leƙa Ƙur'anin kina ci gaba da uzurinki ba, wannan ba zai taɓa zuciyarki yanda ake buƙata ba. Alƙur'ani yana so ki bashi lokaci na musamman. Shi sa masu dabara da neman albarka a rayuwa sukan raya dararensu da Alƙur'ani kuma suna buɗe yininsu da Alƙur'ani. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Karanta Alƙur'ani lokacin alfijir, lokacin sallah asuba, yana daga cikin manyan abubuwa da suke gadarwa da mutum albarka a cikin rayuwarsa, kuma yana zamantowa lokaci ne da yake mutum yana samun nutsuwa da tuntuntuni a cikin ayoyi din na Alƙur'ani. Da haka lura da irin waɗannan lokuta da karatu a cikinsu da tuntuntuni a cikin ayoyin Alƙur'ani yana daga cikin abin da zai samar miki da makasudin da ake so a samu. Akwai ƙoƙarin kul yaushe zaki karatun Alƙur'ani, to ki nemi agaji da tallafi daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki da neman tsari daga waswasa ta shedan. Shi sa kamar yadda Allah ya mana umarni cewa ɗin nan a buɗe karatun Alƙur'ani da isti'aza abu ne mai matuƙar muhimmanci, to ba isti'aza kaɗai a baki ba, har a zuciyarki ki ji cewa da gaske kina neman tsari da aikin nan da zaki na karatun Alƙur'ani da Allah ya cire rabon shedan a ciki. In shedan bai da rabo a cikin karatunki da tuntuntuninki, to sai kiga Allah Maɗaukakin Sarki ya miki fatahi mai girman gaske a cikin wannan karatu da kika yi. Akwai kula da tartili na Alƙur'ani din, rera shi karan kansa karatun Alƙur'anin yana da tasiri gurin istihdarul ma'ana, ma'ana gurin halarto ma'anar abin da kike karantawa. Shi sa in kina da sauti, Allah ya hore miki sauti, to ki yi barka makaran kanki kuma ki zayyana karatun Alƙur'aninki da wannan sautin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki. Babu wani abu da zaki sarrafar da sautinki a kansa ya zamanto ya fi miki riba sama yadda zaki sarrafar da sautinki akan karatun Alƙur'ani. In kika zauna kina sauraron malaman da Allah ya hore mawa sauti, musamman in karatunsu yana miki daɗi, wallahi ke da kanki zaki ji Alƙur'anin yana shiga jikinki. Ba wai dan wane bai iya karanta ba, sai dan mai sautin wane yana taɓa miki zuciyarki kai tsaye. To samun irin wannan yanayin yana daga cikin abin da yake gadarwa da mutum samar da tadabburi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma sa'ilin da kike shi ma karan kansa karatun, to ki yi ƙoƙari ki halarto da zuciyarki da sauraronki a gurin wannan karatun, domin Alƙur'ani saƙo inda yake dira shine mai a cikin zuciya. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Alƙur'ani tunatarwa ne da wa'azi ga wanda yake da zuciya. Malamai suka ce ai duk ɗan adam yana da zuciya. To a nan zuciya ba kowace irin zuciya ba, rayayyar zuciya da take ansar saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ita Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a cikin nan. Sannan sa'ilin da kika zo wata aya da kika ji lallai ayan nan ta taɓa zuciyarki, ma'anan nan da kika karanta ta taɓa zuciyarki, to yana daga cikin abin da yake sunna ce ta manzon Allah shine ki maimaita wannan ayar, ki maimaita, ki maimaita domin ma'anar ta ƙara shigarki. Hadisi ya inganta daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi sallar dare da aya guda ɗaya yana ta maimaita ta: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Manzo Allah haka ya kwane yana maimaita wannan ayar. Shin za mu ce dan ya haddace? A'a, sai dan me ganin zurfin ma'anar da take a cikin wannan aya, yana karantawa yana ƙara tadabburi a cikinta, shine ya sanya yake ta maimaita wannan aya. Don haka wannan yana daga cikin hanyoyi da mutum zai yi ƙoƙari gurin samar da tadabburi a cikin karatun Alƙur'aninsa. Abu na gaba shine neman taimako daga littattafa na tafsiri ko karatuttuka na malamai. Alƙur'ani mu ba yarenmu bane ba, domin Larabci ne. Balaraban kansa neman tafsirin Alƙur'ani yake yi, ballantana mu da yake ba yarenmu ba. Akwai ayoyin da kikan iya fahimtar saƙonsu kai tsaye, amma akwai waɗanda dole sai an koma wa ya malamai suka fassara bisa abin da yake a cikin Alƙur'anin shi karan kansa, ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fahimta ta sahabbai da magabata na ƙwarai. Da haka ki kasance mai yawan sauraron tafsiri. Yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki mana a rayuwar mu ta yanzu, ilimi yayi sauƙi. Kullum malamai ƙoƙari suke suna wayan mana da kai akan abin da ya shafi addinin da ƴan wayan nan taki zaki sauke tafsirin Alƙur'ani sukutun da gudun ba tare da ya ce miki wani wuri mai girman gaske ba. Da haka ki riƙa yawaita kunnawa kina jin ma'anar, oh, to da Allah ya ce kaza a nan kaza ake nufi, wannan kalmar ma'anarta kaza. Wannan shi zai taimaka miki sai ki kasance kina tadabburi a cikin ayoyin na Alƙur'ani. Sannan akwai bi a sannu-sannu wurin matakin shi tadabburin karan kansa. Wannan shi ma hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Kar ki ɗauka da faɗi, yanzu wata an yi maganar tadabburi da tasirinsa da kaza, shi kenan ta je ta zauna aya ɗaya, ta zauna ta yi ta tunani, ta yi ta tunani. Ita ba ta san zurfin ma'anar ayar ba, ita ba ta san la'alla ahkam ɗin da ayar ta ƙunsa ba, amma so take sai ta gano wani abu na musamman a cikin ayar. Ba kowa Allah ke yi wannan fatahin ba. Ki bi mataki mataki, domin shi ilimi ba a yi mishi ɗage, komai ana bin sa ne a sannu a hankali har a kai ga inda ake so a kai. Da haka a ba da wannan. Da haka ki yi ƙoƙari ya zamanto kin bi mataki na ilimi, ma'ana gwargwadon sanin ki, gwargwadon yanda za ki yi ƙoƙarin tintintini a cikin Alƙur'ani. Kar ki ɗage inda baki kai ba ki ce za ki kai. Akwai matakin da sai masu zurfin ilimi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ba su falalar da za su yi tintintini akan irin waɗannan ayoyi. Amma wannan ba yana nufin ke ma ba ki da rabo ba, dan inda ba ki da rabo, da Allah da ya tashi umarni to da sai ya ware waɗansu ya ce su kaɗai ne suke da haƙƙi, ko ya ɗora musu da su yi tadabburi a cikin Alƙur'ani. Akwai attajawub ma'al ayat, ma'ana ayoyin kina karanta su, ki riga amfani da sautin ki da ayoyin suke tafi a kai. Da haka ke ma ki kasance kin tarbiyyanci kanki a waɗannan yanayin. Wannan yana daga cikin abin da zai gadar miki da sanin ma'anar Alƙur'ani inda kuma abin da yake cikin Alƙur'ani. Wannan daga cikin hanyoyi kaɗan kenan da mahaddaciya za ta bi gurin tadabburi a cikin Alƙur'ani mai girma. Gaba ta ƙarshe da zan yi magana a kanta shine akwai wasu abubuwa da suke kasancewa sun taskance ko sun raba mutum ko sun mishi iyaka da abin da yake na tadabburi na Alƙur'ani. Mun sani cewa duk wani aiki na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, to shedan yana nan da rundunar sa laila naharin, kullum suna ƙoƙarin sai sun miki togaciya da samun wannan rabo ɗin da wannan aiki na alkhairi da Allah ya miki umarni da shi. Da haka ki yi ƙoƙari ki zage dantse gurin yaƙar waɗannan abubuwa da za su kasance miki shinge ko katanga tsakaninki da tadabburi na Alƙur'ani mai girma. Abu na farko shine akwai yawaita zunubai da kuma dagewa akan aikata su. Zunubi kam yana zamantowa wani shinge ko wata katanga da ɗan adam yake ginawa kansa wurin isassa ga ayyuka na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Kin san abin da kike yi laifi ne, amma kin doge kin ci gaba, to sai Allah ya ɗauke miki hasken ayoyin shi a cikin zuciyarki. Ga Alƙur'anin kin haddace, gashi kina karantawa, amma saboda laifuka da kika kewaye rayuwarki da su, kuma kin san laifi ne, kuma ba kya ƙoƙarin ki daina, ba kya tuba, to sai Allah ya yi kare ki daga samun romo da yake a cikin Alƙur'anin sa da rabo da ya sanya. Zunubai suna zamantowa wani mukulli ne da suke rufe zuciya, rufsa hana ta ansar haske Na bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ki nesa nesa da aikata zunubai komai kankanta su, domin suna zamantowa dalili ne da suke disashe hasken ilimi, mafi alkhairin ilimi kuma Alkur'ani, a cikin zuciyar bayi. Abu na biyu shine at-ta'alluqu za'id bid dunya. Kullun damuwarki duniya da kyale-kyalenta da abun more rayuwa da jin daɗi a cikin duniya. To ina zaki tintintini a ayoyin Allah? Kullun tunaninki wace atamfa zaki ɗinka sabuwa, wani zani zaki sa in zaki je bikin gidan suwanci, wace waya zan canja sabuwa ta fito, ya za in tattaro kuɗi in haɗa in siya, yaushe zan canja kujerun ɗaki na, yaushe, kullun lissafin ki kenan. To ba za ki tintintini a cikin Alƙur'ani yadda ake nema ba, domin wannan ya zamanto ba shine damuwarki ba. A'a, ya zamanto damuwarki shine ya zaki gyara alaƙarki da Allah. To wannan sai ya kasance ya jaki ya kai ki a cikin layi ko gwadabi na tadabburin Alƙur'ani. Sannan kuma daga cikin hanyoyin da suke hana mutum isa ga wannan al'amari babba akwai takallufi almubalaghu fihi. Idan mutum ya zo ya zauna zai yi karatun Alƙur'ani, ya yi ta takallufi da wuce gona da iri da matsantawa kan shi sai ya rera. Ki yi gwargwadon abin da Allah ya baki. Kar ki takura wa kanki fauƙan lazim, sai ya kasance lokacin ba magana ake yi ta ki fahimci ma me kike karanta ba, so kike wai dole sai kin matsanta wa kudurar ki, kin juya sautin, kin yi kaza, damuwar ki ta tashi daga waccan ta dawo kan wannan. So kike ya zan karya sauti na, ya zan sako da shi, ya zan raurawa shi, ya zan yi kaza. Kar wannan ya zamanto shine damuwar ki ta farko. Damuwar ki ta farko shine sanin ma'anonin. Abu na gaba shine ki sa wa ranki cewa Alƙur'anin nan Allah yana ba da shi ga wanda ya so, kuma yana da fatahinsa ga kowa a cikin bayansa muminai, gwargwadon yanda suka zage dantsi, suka yi riko da sababi, suka nemi agaji da wurinsa, gwargwadon yanda zai azurta su da kyakkyawar rabo. Wata yanzu duk muna maganan nan, watakila zuciyarta tana halata mata, to ai tadabburin nan sai manyan malamai, sai wanda suka san ma'anar Alƙur'ani, mu da ko jizo amma ba mu iya ba, mu da ko kaza, ya za a ce ni wani tintintini? To kar ki ɗauka a haka. Ki ɗauka cewa umarni ne da Allah ya yi miki ke ma, kuma lallai tun da ya miki umarni to kina da rabanki da za ki samu. Dama ai ba a ce duka mutane ga baki ɗaya mataki ɗaya suke ba, dole wani ya fi wani, wani kuma yana saman wani, kamar yadda Hausawa suke cewa wani wan wani, wani ƙanin wani, wani kuma baban wani ne. Da haka rabonki duk ƙanƙantar saki ƙoƙari ki same shi a cikin Alƙur'ani, yana da cikin abin da zai haifar miki da albarka a cikin rayuwarki baki ɗaya. Da waɗannan 'yan kalmomi da na tunatar da kaina kuma tunatar da 'yan uwana mahaddata, da ma muna fata kar muna fata su ce na ƙyale su, har kuma da mu baki ɗaya, mu sani cewa manufa da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani saboda ita ba ta gushewa kuma ba ta kaucewa. Duk irin yadda al'umma za ta kalli wannan manufar a matsayin koma baya, to baya canja ta daga wannan manufar da Allah ya saukar da Alƙur'ani saboda ita. Da hakan Allah ya miki rabo a Alƙur'ani na iya karanta shi, ki buɗe ki karanta, ko na haddace wani rabo daga cikinsa, ko na haddace shi gaba ɗaya, to ki sani cewa wannan kaɗai ba zai baki lasisi ki kasance cikin ahalin Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne ahlullahi wa khassatuhu ba. Wannan kaɗai baya gadarwa. Dole sai kin haɗa da aiki da abin da kika karanta da kuma tuntuntuni a cikin ma'anoninsa, gwargwadon yadda rabanki yake mai girma, gwargwadon yadda za ki samu kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki da dacewa da kasancewa cikin ahalullahi waɗanda suke na haƙiƙa na gaskiya. Aiki da Alƙur'ani shine babban abin da Alƙur'anin ya yi miki umarni da shi. Domin duk yadda kika haddace, idan kin tozarta ma'anarsa, to ba ki da rabon da ake buƙata mumini ya kasance a kai. Da haka nake jan hankalin 'yan uwana mahaddata da su kasance haddarsu ta Alƙur'ani ta kasance ta haifan musu da ɗa mai ido, ba bakarariya ba. Ina fatan yanzu an gane da me ake nufi karki bakarariyar hadda, haddar da bata haifan miki da ɗa mai ido ba. So ake duk abin da mutum zai aikata a rayuwarsa to ya kasance ya bashi wani tasiri na alkhairi a gurin inganta rayuwarsa ta duniya da kuma kyautata makomarsa a ranar gobe kiyama. Da waɗannan 'yan kalmomi Nake yi mawa waɗannan mahaddata fatan dukkanin alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya azurta ku da ladan da ya tanadar wa bayinsa ma'abota karanta Alƙur'ani, ya kuma ba ku ikon tabbatar da wannan hadda da ya ba ku, ya kawo mana na 'yan baya lafiya, 'ya'ya da 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya sanya albarkar Alƙur'ani a cikin rayuwarmu da al'amuranmu da zuriyarmu baki ɗaya. Allah ya sanya mu cikin ahalin Alƙur'ani. Yadda muka haɗa wannan guri saboda munasaba ta Alƙur'ani, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya tanadar mana ladan da ya tanadar wa bayinsa waɗanda yake sun haɗu ba don komai ba sai don tattaunawa da karantawa da duba da abin da ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.